A cewar ɗan jaridar kafar labarai ta Telegraph, wato J Posey, ya rawaito cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta bayyana wa Manchester United cewa ɗan wasa Ollie Watkins ba ɗan wasan siyarwa bane, za ka ta je kasuwa ta nemi wani ɗan wasan. Babban burin Manchester United dai shine kawo ɗan wasan gaba bayan da ta kawo Matheus Cunha da kuma ɗan wasa Bryan Mbeumo. Sai dai a sanyin safiyar nan wani rahoto ya bayyana cewar a mamallaka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United sun bayyana wa Ruben Amorim cewa zai iya fara kakar wasa ba tare da an ƙara kawo masa wani ɗan wasan gaba ba. A ɗaya ɓangaren kuwa, ɗan wasa Eberechi Eze ya bayyana wa abokanansa cewar zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, a cewar labarin kafar labarai ta wato TBR Football. A kwanakin baya bayan nan ne dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta nuna sha'awar ɗaukar Eberechi Eze da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace. Baya ga shi kuma an alakanta Arsenal ɗin da ɗan wasa Xavi Simons. Andrea Berta, daraktan wasanni na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, ya himmatu domin ganin cewa ya kammala siyayyar ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasanni guda biyu. Sai da bisa rahoton da ya bayyana ƙarara, ɗan wasa Xavi ya fi karkata ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wanda rahotanni yake nuna cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ɗin da ɗan wasan sun cimma matsaya. Inda yanzu Eberechi Eze shine zai fi karkata ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, kuma shine zai fi wa Arsenal sauƙin samu daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace. Babban burin Arsenal shine ta kammala da batun Victor Gyökeres domin kawo dawowa kan ɗan wasa na gaba da za ta iya ɗauka a wajen ƙarfafa tawagar ta kakar wasan da za mu shiga. Shin wani ɗan wasan gaba ya kamata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta nema? Sannan wani irin gudunmawa Eberechi Eze zai iya ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a kakar wasan da za mu shiga?